Welcome to Voice of Hausa Novels, your home for captivating Hausa stories. Join us as we bring your favorite characters to life. Don't forget to subscribe. Thank you.
Ci gaban labarin Shira da Shibar, kashi na 10.
A shirinmu da ya gabata mun ji inda Baba Malam ya ɗauki Bashir ya saka shi cikin wata ƙatuwar ƙwarya ya fara yi masa wanka. Bashir ya shiga kuka yana harbe-harben ƙafa. Inda muka ji yake tambayar aljanar da ta kama shi, "Me sunanki?" Malam ya tambaye ta, ta ba sa amsa da Abrar. Ya ga Sarki Nuren. Jin furucinta ya sa Baba Malam yin murmushi kafin ya fara karatu. Nan fa Abrar ta fara kuka. Saboda jikinta da yake salewa sai kuka take tana cewa ba za ta cutar da Bashir ba. Amma sam Baba Malam bai saurare ta ba har sai da ya cire ta. Wani baccin wahala ya ɗauke Bashir, Malam ya ba da wani magani da za a shafa masa sannan suka dawo gida. Adams ya shafi fuskar Bashir ya ce, "Yarona, ina so ka kasance babban malami, kamar dai Baba Malam. Insha Allahu zan saka ka a makarantar Islamiyya da zarar ka iya magana. Boko kuma ba sosai ba." Fatima ta yi murmushi ta ce, "Allah ya yarda, ni ma zan so haka, ko don saboda wani babban dalili. Ina yawan yin wani mafarki wanda nake hango Bashir a wani babban matsayi na musamman." Adam ya kalle ta ya ce, "Yauwa matata, don Allah ko bayan raina ki cika min wannan burin." Fatima ta ɓata fuska ta ce, "Mutuwa kuma, ni don Allah ka bar kira min ita saboda ba zan iya jurar rashin ka ba." Ya lakace mata hanci ya ce, "Nan da zarar na mutu da kin gama takaba za ki fara yin kitso da lalle na jawo hankalin jawaru." Ta fara buga ƙafafu tana mai masa dukan wasa a ƙirji ta ce, "Allah ya kiyaye min, har abadan abadan ba zan taɓa yin kwanciya da wani namiji ba in ba kai ba." Tamkar dirar mashi haka ya ji saukar furucinta a ƙahon zuciyarsa. Ya janyo ta yana kallonta cikin ido ya ce, "Kin tabbata?" Ta gyaɗa kai ya ce, "Ni ma har abada ba zan miki kishiya ba." Ta yi dariya ta ce, "Allah ya sa wannan jarabar taka za ta iya barinka ka zauna da ni ɗaya tal." Ya matse gefen cikinta ya ce, "Na cika jaraba da gaske?" Ta ɗan ture sa don ta ga idonsa sun fara canza launi. Da sauri ya riƙo ta tare da cafkar bakinta suka sauke ajiyar zuciya a tare. Ya fara lalubarta yana yawo da hannunsa ga dukkan sassan jikinta. A hankali ya yi musu masauki kan gado kafin ya fara sarrafa gangar jikinta suka lula wata duniyar. Ranar daren farko su Hawas sai da Juma ta toshe kunnuwanta saboda ihu da kukan Hawas, ɓangare guda kuma tana jin irin yadda Algabit ke sambatu haɗi da sa mata albarka. Wata irin sha'awa lamarin ya saukar mata, ta limshe ido tana tunanin sarki yadda yake kasancewa da ita kowane lokaci in sun keɓe. Ita ɗin ƙwarƙwararsa ce tun asali, Hawas ce ta mayar da ita jakadiyarta sannan kuma uwar ɗakinta ta ɓoye wa Juma komai dangane da rayuwarta. Algabit ya yi wani ihu wanda ya maido Juma daga duniyar tunani. Yanda take jin komai a yanzu ya tabbatar mata da shi ɗin jarumi ne, sannan yana son sex kamar yadda Hawas ke ba ta labari. Shiru ne ya ratsa kafin can kamar minti 20 ta ji murya Hawas na ba su haƙuri tana cewa ta gaji, ko ina jikinta ciwo yake yi mata. Can kuma kukan Hawas ya yawaita yayin da Algabit ya fara ihunsa. Hakan ya tabbatar mata da Juma sun koma ruwa ne. Washe gari da ƙyar Hauwa ta iya zama duk da kuwa yadda Juma ta gasa ta. Algabit kuwa an shiga cikin gari. Wani ƙaton gidan caca ya shiga, nan ya buga wasa ya cinye kusan 50,000, hakan ya sa ya dawo gida da murna. Manyan kaji ya sayo, Juma ta yi musu kalaci suka ci suka ƙoshi kafin ya janye Hawas ya kai ta ƙuryar ɗaki. Da sauri Juma ta bar musu gidan tana istighfar. Ina dalili sai ka ce tattabaru, kullum abu ɗaya. Insha Allahu ba zan sake wuni gidan nan ba. Na ga yaran nan so suke su jefa ni cikin wani hali ina zaman zamana. Ta ja tsaki kafin ta sayi gyaɗa ta zauna ƙarƙashin inuwar bishiya tana ci. Sai yamma lis sannan ta koma gidan. A falo ta tarar da su Algabit ya rungume Hawas. Wani irin mugun so yake yi mata, a kan Hawas zai iya kashe kowa ba tare da shakka ba. Juma ta wuce ɗaki tana tunanin mafita don gaskiya ba za ta iya ci gaba da zama a nan ba.
Tana son ganin sarki a kusa da ita, duk da dai ba kullum yake kusantar ta ba. A kwana a tashi babu wuya gun Allah cikin Juma ya tsufa, haihuwa ko yau ko gobe. Hawas kullum burinta bai wuce ta samu ciki ba, amma shiru. Da kuɗin da Algabid yake samowa gidan caca ya zuba mata kuɗin makaranta inda take karantar accounting. Tuni ya sauya musu wani gida, a yanzu ɓangaren Juma daban yake. Wajen yawon cacar Algabid ya haɗu da wani friend wanda kusan shine Algabid ɗin ke cinye kuɗin da ya ɗora. Burin Algabid na son ya yi kuɗi ya saka friend ɗinsa jan ra'ayinsa, bai wani ɓata lokaci ba ya shiga ƙungiyar Asoma wacce ta shimfiɗa masa dokoki, ciki har da yin luwaɗi da yin zina. Ya lafiyar kura balle an gama da bugu. Shiga ƙungiyar Asoma ta zame ma Algabid tamkar wanda aka ba lasisin fasikanci. Rana guda Allah kawai ya san iya 'yan matan da yake keta haddinsu. Da yawansu taimako suke zuwa nema gunsa, shi kuma ya shimfiɗa musu sharaɗin sai sun yarda ya kwanta da su. Duk wacce bata amince ba sai dai a ji an tsinci gawarta. Cikin wannan yanayin Juma ta haifo ɗanta tun yana jariri Algabid ya ƙwallafa rai ga jaririn. Sosai yake yin masa hidima, ita kuwa Juma ta ɗauka saboda har yanzu bai da ɗan kansa ne. Yadda aka fara saka ma Algabid ido ya sa shi barin Zindar ya dawo garin Maraɗi da zama. Tuni dama ya gina ƙaton gidansa. Hawas kullum cikin kukan rashin haihuwa take yi masa. A ƙarshe dai suka je asibiti aka ɗora ta bisa magani saboda taushin da mahaifarta ta yi. Cikin ikon Allah ta samu ciki sosai, suka yi murna, sai dai yana kaiwa wata 2 ƙungiyar Asoma ta buƙace sa. Kamar daga sama Hauwa sai jini ta gani yana mata zuba, ana zuwa asibiti aka ce cikin ne ya zube. Algabid sosai shi ma ya ji zafin sacrifice ɗin ɗan cikinsa da ƙungiya ta ɗauka. Amma babu yadda zai yi, sai ya shiga baiwa Hawas ƙwarin gwiwa a haka har aka ɗauki shekara 5. Ahmad ɗan Juma tuni ya yi wayo yana kiran Algabid da Daddy, ita kuma Hawas Momi, don tuni riƙonsa ya dawo hannun Momi tun bayan da Juma ta yaye sa. A Hotel Horizon banda ihu babu abin da ke tashi a ɗakin. Daddy ne kan ruwan cikin wata 'yar baby wacce ba za ta wuce 20 years ba. Duk da ba virgin ba ce, amma Daddy ya fi ƙarfinta sosai nesa ba kusa ba. Kuka kawai take tana neman ya ƙyale ta, amma ina, Daddy bai jin kira, sai sukuwa yake yi kanta. Tsawon lokaci kafin ya sauka kanta yana goge jikinsa da wani ƙyalle. Yarinyar ta ware idonta ta dube sa garjejen ƙato da shi, daga zuwa neman taimako ya murƙushe ta. Muryarta ta fita sosai ta ce, "Duk abin da kai da 'yar wani, kai ma sai an yi da 'yarka." Wani naushi ya kai wa bakinta kafin ya fara tsafa ta, kamar walƙiya yarinyar ta ɓace ɓat. Wanda kuma demon ɗinsa ne suka ɗauke ta daga ɗakin. Tuƙi Daddy yake amma hankalinsa sam ya ƙi kwanciya, bai san ko me yasa ba. Yana shiga gida Ahmad ya rugo ya rungume shi, bai jinsa daidai hakan ya sa bai ɗauke sa ba. Momi ta ƙaraso da murna farranta ta ce, "Tarhani ne, yau muna cikin farin ciki. Ahmad zai samu ƙanwa, ɗazu na je asibiti aka ce ina ɗauke da ciki, kuma har scanning an yi min, ashe mace ce zan haifa." Zuciyar Daddy ta buga yana mai jin furucin Ramlat, yarinyar da ya yi ma fyaɗe, yanzu suna dawo masa a kai. "Tarhani ne, yau ina cikin farin ciki," Momi ta faɗa tana mai shigewa jikinsa. Ya rungume ta tsam yana jin son su ita da ɗan cikinta na ɓarka bango da tsokar tsakiyar ƙirjinsa. Damshin hawayenta suka cika rigarsa har ya ji ɗuminsu. Ya ɗan cire ta daga ƙirjinsa yana kallo kafin ya tambaye ta, "Menene Tarhani?" Ta goge hawaye ta ce, "Na tuno da gida ne. Me zai hana mu je tun da yanzu mun samu ƙaruwa, ina ga albarkacinsa za su yafe ma." Fuskar Daddy ta yi baƙi, ransa ya ɓaci, cikin masifa ya ce, "Duk ranar da na ji kin sake ambaton ko da garin Agadas ne, sai na yi miki abin da ba za ki taɓa zato ba." Ku ya nufi ɗakinsa ya bar ta nan tsaye. Juma ta ƙaraso ta dafa ta ta ce, "Ki yi haƙuri, amma jadawalin komawar mu Agadas baya nan kusa, sai an ɗauki shekaru masu tsayi, don hakan ki cire hakan daga zuciyarki." Ta goge ido ta ce, "Amma Juma, ai su ɗin iyayena ne, me yasa ba zan je na nemi albarkarsu ba?" Juma ta yi wani murmushi wanda ita ɗaya ta san ma'anarsa kafin ta ce, "Uwar ɗakina, ke yarinya ce, har yanzu baki san wa kike aure ba."
Zuwa Agadas daidai yake da fitar ruhinki, don haka in kina son rayuwarki ki cire wannan a ranki. Haba Juma, ya za ki ce haka? Wannan sam bai dace ba, cewar Momi tana mai yin tafiyar ta ɗakin Daddy. A zaune ta tarar da shi bakin bed, ƙugunsa ɗaure da tawul, alamun ya fito daga wanka ne. Ta zauna kusa da shi tana mai ɗora hannunta kan kafaɗarsa ta ce, "Masoyi, fushin ya isa haka. Ka zo ka ci abinci, yau ni na girka ma da kaina." Ya sauke ajiyar zuciya ya dube ta, wani irin sonta yake wanda ba zai iya furtawa ba. Ya lakace hancinta ya ce, "Allah sa dai ya yi daɗi, don an ce mata masu ciki sun fiye sangarta." Ta yi dariya ta ɗan kishingiɗa kan jikinsa ta ce, "Allah hubbi, ya yi daɗi sosai. Ina ga yau sai ka yi santi da yawa saboda girkin nan na daban ne." Ya zagaye ƙugunta ya ce, "Kenan har kin fi Juma iya girki? Amman kam na ji daɗi, ki ce gobe in gayyato abokina su ci girkinki." Ta ɗago da sauri ta ce, "Kenan ka yi abokai, na ji daɗi sosai, mijina shi ma yanzu yana da aboki ba ma ɗaya ba da yawa." Kin fiye surutu Tarhani, zo ki shirya ni mu je mu ci abinci, yau akwai wani meeting da za mu yi, cewar Daddy yana mai tashi ya nufi durowa. Momi ta isa gunsa ta fara zaɓar masa kayan da zai sa mara nauyi. Tsaf ta shirya sa kafin su fita falo. Juma na zaune tana baiwa Ahmad abinci a baki. Daddy ya yi tsaye yana kallon yadda Ahmad ke lashe hannun Juma. Sai ya ji wani kishi ya taso masa. Duk ƙoƙarin hana kansa da ya yi amma sai da ya tanka. "Juma, yanzu abinci kike basa da hannu babu cokali ne?" Ta ɗago ta kalle sa, sam yanzu ba ta iya karantar tunanin Algabid balle ta ga abin da ke cikin zuciyarsa. "Shi ya ce na basa, wai na yi masa irin na baby." Ta ba shi amsa cike da ladabi da kuma tsoronsa. Ya zo ya ɗauki Ahmad ya kai sa can tebul. Kafin ya ce, "Daga yau nan za ka rinƙa zaunawa ka ci abinci, kaji?" Ahmad ya gyaɗa kai ya ce, "To Daddy." Shi kuma ya saki murmushi kafin ya ce, "Momi, zo ki yi serving ɗina." Kamar jira take ta zuba musu abinci suka fara ci su biyu a plate ɗaya. Sai tambayoyi yake yi wa Ahmad game da makaranta. Juma ɗaki ta koma tana jin haushin yadda ake nuna mata iko ita da ɗanta. Zuwa can kuma ta sauke ajiyar zuciya ta tuna yadda suke son Ahmad kamar su suka haife shi. Kwanciya ta yi kan gado, babu jimawa ta fara jin sanyi na ratsa ta kamar wacce aka sa cikin ƙanƙara. Macen nan wacce ta zama abokiyar hirarta a cikin mafarki ita ta bayyana gare ta. Juma take tattaɓawa tana yi mata raɗa a kunne. Tsawon lokaci kafin tafiyarta, Juma ta fara baccinta mai kamar mutuwa. Mafarkai barkatai take yi waɗanda tamkar alert ne ake yi mata dangane da abin da zai faru cikin 'yan kwanakin nan. Suna gama cin abincin Daddy ya ja Ahmad suka wuce ɗakinsa, ita kuwa Momi kallon TV ta fara yi. Wanka yi masa kafin shimfiɗe sa kan bed. Ahmad ya yi wa Daddy ƙuri, can idonsa suka fara lumshewa. Daddy ya sauke ajiyar zuciya yayin da kwanyarsa ta fara tambayarsa ya fara neman Ahmad tun yanzu koko sai ya ƙara wasu shekaru. Ya shafi fuskar yaron kafin ya manna masa kiss a goshi. Kaya ya canza, ya fesa turare, ya ɗauki makullin motar shi. "Zan tafi, sai na dawo, in dare ya yi sosai ku rufe ƙofar ɗaki." Daddy ya faɗa kafin ya fice. Momi ta yi masa fatan a dawo lafiya. Daddy ya yi wa mota key ya wuce can inda za su yi meeting ɗin. Ƙaton hall ne, duk wanda ka gani a nan to ɗa ne ga ƙungiyar Asoma. Dukkansu sun saka baƙaƙen kaya kamar yadda tsarinsu yake. Daddy na isa shi ma ya kama layi cikin 'yan uwansa suna jiran shugaban ya iso. Bayan sun gama meeting Daddy ya koma gida, Momi na bacci ta ji ana shafar cikinta, da sauri ta buɗe ido. Ta zube su kan Daddy, haka kawai ta samu bakinta da yin addu'o'i, shi kuwa ya ɓata fuska yana cewa, "Kamar kin ga wani mugu shine kike wani karanto min addu'o'i?" Jikinsa ta faɗa tana cewa, "Mafarki ne za a cire min bebin. Wallahi in hakan ta faru kashe kaina zan yi na huta. Haba, ina dalili, tun ɗazu nake jin wani abu kamar ana bin bayana." Jikin Daddy ya yi sanyi, shi kuwa bai shirya rasa matar shi ba, amma ya san ya zai yi ya shawo kan lamarin. Rarrashinta ya fara yi yana kwantar mata da hankali, a haka har bacci ya ɗauke ta. Daddy ya fita ya shiga ɗakinsa. Gaban madubi ya koma yana yin surutai, can sai wani haske ya bayyana tare da wani hayaƙi. Fuskar Daddy a yamutse ya ce, "Ya mai girma shugaba, a yi haƙuri, na canza magaji, na bayar da Ahmad."
A matsayin wanda zai gaje ni, amma a ƙyale ɗan cikin matata. Yana gama faɗa ya sunna kai daga cikin mirror ɗin. Wata murya ta ce, "Amma ka ji sarai abin da demon suka ce. Wannan cikin na matarka barazana zai zama ga ƙungiyar Asoma. San babu alkhairi a tattare da shi, amma babu damuwa, za mu karɓi shi namijin matsayin magajinka. In ya kai shekaru 12, sannan ka sani daga an haifi yaron cikin matarka zai zama na cikin kulawar ƙungiya. Za mu tanadi aljanu wanda za su dinga gadin jinjirin har izuwa shekaru 25." Daddy ya sauke ajiyar zuciya kafin ya yi na'am da lamarin. Wannan hayaƙin ya fito daga cikin madubin ya shiga jikin Ahmad wanda ke kwance yana barci. Bayan kwana 2 Daddy ya gayyato wani babban abokinsa na kasuwanci, sannan kuma ɓangare guda abokin tarayyar aikin jarida. Sosai Momi ta yi musu girki mai daɗi. Suna ci suna hirar jaridun da za su buga cikin satin nan. Sai Daddy ya lura da irin kallon da abokin nasa ke bin Momi da shi. Ya gimtse fuska saboda akwai shi da kishi sosai. "Abokina, ka dace da mace mai kyau, sai dai sam bata dace da kai ba. Yadda kake mugu, in ta sani na san sam barinka za ta yi. Amma na ce, wai me ya jawo ra'ayinka har ka shiga wannan tsarin? Na ga har bebin cikinta ma an ɗora masa matakan tsaro." Ɗan jarida Kadir ya faɗa yana kallon Daddy cikin ido wanda ya nuna sam bai gane abin da yake nufi ba. Kadir ya murmusa ya ce, "Za ka iya ɓoye ma kowa kana cikin ƙungiyar matsafa, amma ban da ni. Saboda tun ranar da muka fara ganin juna na ga hakan a goshinka." Daddy ya miƙe ya ce, "Don Allah ko za ka taso mu tafi wani gun?" Babu musu Kadir ya miƙe. Bayan ya yi wa Momi sallama, Daddy ya ja sa zuwa wani daji. Suka fito daga mota, Daddy ya ce, "Na tsani mai surutu a duniya wanda ya mayar da bakinsa tamkar rariya. Da a ce ka riƙe wannan zancen a zuciyarka, da baka jawo ma kanka mutuwa ba." Yana gama faɗa ya yanki wuyar Kadar, tuni maƙogwaronsa ya fara fitar da jini. Kadar ya riƙe maƙogwaronsa ya fara magana da ƙyar, "Ka kashe ni, amma ka sani mutuwata ita ce farkon rugujewar ƙungiyar Asoma. Ta dalilinka za a shafe ta a jerin ƙungiyoyin duniyar matsafa. Ka sa a ranka Baba Tsoho ba zai taɓa barinka ba. Ƙungiyar Bull Magic ita ce ƙungiyar da duk ta gagari kowa, amma yau kai ka ci nasarar kashe mambanta. Ina tausayinka." Daddy ya luma masa wuƙa a ciki ya ce, "In kun haɗe lahira sai ka baiwa shi shugaban naku labari wa ya kashe ka." Kadir ya bushe da dariya ya ce, "Ba za ka taɓa ganewa ba sai ranar da na rusa plan ɗinka. Baba Tsoho aljani ne ba bil'adama ba. Babu buƙatar sai na gaya masa waye ya kashe ni." Daddy ya dawo gida yana jin har yanzu takaicinsa bai kau ba. Hakan ya sa ya kira shugabansu ya shaida masa komai dangane da abin da yi. Wasu dokokin aka ƙara shimfiɗa masa wanda suka kusan saka sa hauka. Shi ba wai luwaɗi yake ma jimami ba, a'a, yadda Demon ya zaɓi Juma a matsayin wacce zai rinƙa tarawa da ita. Ganin bai da mafita ya sa shi yin amfani da maganin bacci yana zuba ma Juma, in ta yi bacci sai ya lallaɓa ya biya buƙatarsa. Wannan shi ne ya ba sa kariya game da farmakin da Baba Tsoho ke sawa a kai masa. Ɓangaren Juma kuwa sam ta kasa gane kanta, macen da ke zo mata a mafarki ma ta bar zuwa sosai, hakan ke damunta. Ana haka har cikin Momi ya tsufa, dukkan kulawarta ya dawo kanta. A ɓangaren su Bashir kuwa tuni ya girma yanzu, masha Allah, yana cikin 6 years. Duk wata kalma babu wacce ba zai furta da kyau ba, sosai yake samun kulawa wajen iyayensa. Kullum cikin karatun Ƙur'ani yake, wanda hakan shine burin Adam wanda yake kiransa da Abba. Fatima na zaune tana wanke kwanoni sai Bashir ya shigo da gudu hannunsa riƙe da wata 'yar ƙaramar bal ta leda. Abunka da yaro hannunsa ya subce ta faɗa cikin ruwan da Inna ke wanke-wanken kwanoni. Dundu ta yi masa a baya ta ce, "Ba na hana ka wasa da wannan bal ɗin ba?" Bashir ya fashe da kuka ganin Inna ta jefa bal ɗin saman rumfa. Wani dundun ta sake yi masa a baya wanda ta yi da na sanin yinsa. Wani raɗaɗi ta ji a hannunta kafin a yi harbi da ita can gefe bisa kwanoni. Bal ɗin ta faɗo da kanta daga bisan rumfa, Bashir ya ɗauki kayarsa yana goge hawaye. Inna kuwa banda sunan Allah babu abin da take ambata.
Abba ya shigo bakinsa ɗauke da sallama, Bashir ya nufe sa sai kuma ya yi tsaye yana kallon mahaifin nasa. Abba ya jawo sa jikinsa ya ce, "Basiru na, lafiya ka tsaya?" Inna da ta tashi tana kwashe kwanoni ta ce, "Yauwa, tunda Allah ya kawo ka, ai shi kenan. Yanzun nan wani lamari ya faru da ni." Nan ta kwashe komi ta shaida musu. Shiru ya yi na ɗan wani lokaci kafin ya ce, "Bari mu kai sa gun Baba Malam." Masu sauraro, nan za mu dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna wanda Mrs.
Shira da Shibar,
Sadauki ta wallafa.